Shi sa adalci yake da kyau, jama'a. Yanzu ku tuna ran da muka yi inda ba ƙasa nan, me muka ce? Muka ce masu ido a cikin yaransa. Muka ce mun yadda akwai masu ido, ko kuma manta, ko kuma manta. Amma da muka zo yin dan tamore musulmi ne ko me muka ce? Muka ce duka ya tsiya ce baki ɗinsu duka jahilai ne. Kuma zuwa yau har yanzu jahilan ne baki ɗaya suke tare da shi har yau. In akwai abu an sani, in babu shi an sani. Wani abu ne a fili ai. Yau kai ka taɓa ganin malami ya zauna ana gaya masa bakan magana, ana gaya wa annabinsa bakan magana? Ina ilimi ke almuda? Ma ba kawul ummati ba sabbi nabiyya, a zaki annabi a gurin kana ji kana gani ba ga komai ba. Ban gaya muku sahaban da aka zo ana buga yaƙi ba? Yaƙi ake yi, kawai sai iji wani daga cikin arna ya fito yana faɗan magana akan manzon Allah. Kawai balaraba wannan sahabi sai ya fito, sai ta kaga da Allah ne, sunan babana wani, sunan baba ta wanci, zage saka iyalin annabi Muhammadu. Mutumin nan ya ƙara yi, ya sake fito ya ce sunan babana wani, sunan baba ta wance, ka zage su, dan kabila kaza nake. Mutumin nan ya isa kawai sai i hari ya tafi kai tsaye ya kutsa cikin arnan. Arnan fa sun fi musulmai yawa a lokacin. Ya shiga cikin arnan, ya je dinga dukansa, ya dinga dukansa. To a gurin arna suka yi suka haɗa masa suka kashe shi. Shi wannan sahabi ya yi shahada a wannan gurin. Shine a lokacin manzo Allah suke cewa kuna mamakin mutumin da nasarallahu wa rasuluhu, ya taimaki Allah da manzon Allah. To wannan fa shine kaida yadda ake, ba a zagin annabi a shiru jama'a. Duk yadda yanzu sa nake a littafin nan, har ƙarshen littafin nan za ku je har ƙarshe na kawo nake cewa shi musulmi ne ba kafiri ba ne ba. Kuma har kawo magana Ash'ari ne da yake cewa ilamu anni la ukaffiru ahadan min ahli qibla a ƙarshen littafin nan. Amma yanzu fa da aka zo jardanja, ai ba magana zancen ai hakan amar ne, ai ba musulunci baki ɗaya, kad kafartum ba da imani ko ba wata magana yanzu ba imani. A kware kuwa Allah ya sa yadda insha Allah. A'a, ya ai ba ma sai ya rubuta ba yanzu, ko yanzu ma ai ya sa mutane rashin bacin, ai ya sa mutane rashin bacin, ai ko yanzu ma. Kuma abin mamaki da Allah ya za ku gane, duk mai inkarin Abdul Jabbar yana zakin annabi, to iji da kyau. Ran da aka riƙe shi kafin ma a lockdown din gidan nasa, ai ya fito ya yi jawabi. A wannan jawabin nasa a ciki ke cewa ko kun hana ni za ku hana Faransa ne? Da Allah jama'a, mai Faransa take yi ba sakin harshe ga annabi ba? Ko kun hana ni za ku hana Faransa ne? Za ku hana kaza ne? In kun daina siyan kayan abincinsu, ca nake wato ku talakawa ne, me suke samu a gurinku? Ice wani kulab nasu wai na Faransa shi ke ba wa ma Najeriya sadaka. Ka ji ba? Wato wannan taimako ga faɗa yake karara, in kun hana ni za ku hana su.
A Bukhari. Ya ilahi, jama'a, kamata mu kishin addinin mu, mu kishin annabin. Ni idan kun fi ƙarfi na, kuna ga za ku yi mutsike ni, za ku tunzura hukuma kaina. Su wannan daulolin na duniya da suke amfani da wannan hadisan suke ruguza addinin, za ku iya musu wannan abin yanzu da kuke ci aimun? Za ku tura musu jami'an tsaron Najeriya gaba ɗayan su, gaba ɗayan jami'an tsaron Najeriya a kun san a gaba ga waɗannan dauloli ba su isa bataliya ba, gaba ɗayansu daulolin da yanzu ke yaƙar musulunci da waɗannan abubuwa. Kwanan nan shugaban ƙasar Faransa ya fito ya kekketa ma'aikin Allah da irin waɗannan hadisan suka dogara a kan su ne, zanen da aka yi da su ne. Me kuka iya yi? Kawai ci akar a sai kanta an koma kowa su yaki dan ko kun siya ko ba ku siya ba, tattalin arzikinsu ya wuce maganar wannan dan cinikin na ƙasar Afirka, matalauciyar ƙasar da kullum a cikin bamu sadaka suke. Ba ma mai ba da sadaka hannun Najeriya buɗe tafinta kullum irin Paris Club. Sadaka mafi tsoka daga Faransa take zuwa. Faransa sadaka take ba wa 'yan Najeriya, ba ta wani buƙatar su sai kanta kuka su siya. Da tana buƙatar cinikinsu da ba ta dinga ba su sadaka ba. Paris Club ya fi kowanne sadaka kauri da Najeriya take samu daga waje. Faransa ce take ba da ita. Da haka in ba ku san me kuke ba, ku sani. Mu tsaya mu yi tawaye cikin littafan nan da aka yi wa annabi zagon ƙasa a ciki, inda gaske muke. A Faransa ba na abu da za ku iya yi mata in kun ce ni a farmin masu yaƙar annabi da waɗannan abubuwan, za ku ce a far musu. Za ku ga commissioner of police ya je yaƙi Faransa? Za ku ce mai yaƙi Denmark ko Germany ko Ingila ko America, wanda a nan abin ya katutu? Za ku ce mai commissioner of police Ko IG ya tura jami'an tsaro su je su far musu? A'a, kowa kun san wannan wasa ne, ba zai yiwu ba. To ashe me gaskiya? Mu yi tawaye na gaskiya kan littafan da suka yaɗa sharri. Domin gashi nan duk wanda ya san bayanai na zai ji ba da san rai ba, ba da ƙarfi ci da ƙarfi ba, da hujjoji nake fito da dalilai cewa ba a yi ba, ƙage ne, ƙarya ne, ga yadda abin ya faru. Na Ummu Haramin nan na yi karatu cikakke a ɗakin na Maimuna matar Annabi akai wannan mafarki, tare da ita yake kwance wannan mafarki. Ummu Haram Annabi bai taɓa zuwa gidanta ba ko sau ɗaya. Din na yi bayani cikakke da haka dai taƙaice.
To ka duba ba. Sannan a samu wani daƙiƙi wai zai ta wai aini wai dan ɗariƙar Tijjaniya ne, ni na da mujaddadi ne wannan. To ai a ai dai ta yi ya roma da shi. Me ya ɗaka ɗariƙar Tijjaniya? Ai karatunmu da muka wuce na baya a cikin wannan babi, ai ba a yadda mai inkari ga Shehu ka zauna da shi ba. Inkari ga Shehu Tijjani ka zauna da shi, Shehu Ibrahim ka zauna da shi. To yau ba ma ya wuce wa'annan duka baki da ya tafi kan manzon Allah. Inkari ga manzon Allah yake yi. Ma'ana ya ɗauke duk abin da Annabi faɗa sai ya auna shi da hankali. Annabi ka faɗa magana, eh, to bari mu auna da hankali. Yanzu ba ruwansa da cewa isnadi ya inganta bai inganta ba. Oh, kawai da hadisin da ya zo bara auna da hankali a ji. Idan hankali ya yadda fa ni'ima, in hankali bai yadda ba a yadda shi. Kuma hankalin ma abin mamaki, hankalin na suwa na wa'annan mahaukata. Eh, yanzu shi zai gwada maka wani hankali? Ai hankalin ma sai sa yanzu misali da Allah a ina zuwa, ai abu ne mai sauƙi. In an ce hankali sai ya yadda da hadisi da yadda da shi, to shikenan. Zamanin Sayyidina Abubakar, Umar, mu ƙyale ma wannan zamanin, mu ɗauko daga baya a to tun daga shekara 200 misali, an gane? To daga shekara 200 zuwa yau, kaga muna da shekara 200,000 kenan ko? To 200,000 nan, ma'ana dukkan su hankalinsu takaitacce ne, sai za ka sami hankali. Ko ba gane ba? Shekara 200,000 duka hankalinsu, irin su Imam Maliku, irin su Shafi'i, irin su wane ne, duk hankalinsu bai zama tabbatacce ba. Yanzu aka samu hankali cikakke da zai tace mana mai kyau, ya tace mara kyau. Ya kamata a to shi ne ai ba matsala, ba matsala, eh, ba matsala. Lokaci ya kusa ai, in Allah ya so ya yarda. Eh, Allah ka mana magani. To muna cikin malamin nan ko?